Farashin zuciya. 'Yan uwa, ga sirrin farashin zuciya an samu kammala shi. Mutane da yawa suna cewa, "Babangida, wannan sirrin na farashin zuciya mun daɗe ba mu yi amfani da wani sirri ko kuma wani laƙani ba wanda muka ji daɗin shi muka yi mamakin aikinsa kamar farashin zuciya ba." Ƙarin bayanin da zan iya yi wa mutane akan wannan laƙani na farashin zuciya shine, wato wannan sirri ne mai kyau, laƙani ne na ƙwarai mai taimakon rayuwar 'yan uwa maza da mata. Sannan ne wannan laƙani ne wanda ba tsafi ba ne, ba kuma abu ba, ba taimako ba ne da aka kauce wa hanya. Abu ne mai kyau wanda aka sa ilimi da hikima wurin fidda shi. Wato bayanin wannan sirri mai suna farashin zuciya yana da matuƙar yawa. Saboda haka wanda take buƙata ko yake buƙata, za a tuntuɓe ni ne a WhatsApp ɗina ko a wani number wayana in yi wa mutum bayanin ainihin haƙiƙanin aikinsa. Saboda ko kuma in ce dai bari in ɗan ba ku headline, takaitaccen bayani, don wani zai yi zumuɗin jin me wannan aikin farashin zuciya. Wato da farko duk wani abu na duniya, komai matsayinsa komai darajarsa, za ku ga yana da farashi. To matuƙar akwai farashin nan, to abu ya sau kenan. To farashin zuciya duk yanayin taurin kan mutum ko kuma duk yanayin mu'amala ko menene, to in Allah ya so ya yarda wannan sirri zai zama farashin sayan zuciyar kowaye. To farashin zuciya taimako ne tun daga 'yan kasuwa kan masoya masu mu'amalar soyayya, kan ma'aurata wanda namiji yake walaƙantawa, kan wace mace take walaƙantawa take rena masa hankali, kan masu kasuwanci, 'yan siyasa, masu mu'amala ta jama'a, 'yan kasuwa, duk wata mu'amala ta rayuwa da ta shafi mu'amala ana yin ta ne da mutum. To in Allah ya so ya yarda idan aka yi amfani da farashin zuciya an wuce wurin. Sannan ɓangaren ma jinnu, mutanen ɓoye, to farashin zuciya zai yi tasiri saboda matsalar irin karya sihiri, kwarjini, farin jini, sayan soyayya a wurin mutane, hasken taurari da sauransu. Duka farashin zuciya yana taka rawa a wannan fannin. Saboda haka farashin zuciya taimako ne na ƙwarai. Gashi nan, gashi nan farashin zuciya sai an gwada. Farashin zuciya daga kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. A gwada maganin mai ƙarya. Farashin zuciya.